Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai. Ni ma ban so haka ba, my baby, amma ban da yadda zan yi ne. I can't disappoint our parents. Ke baki tafi ba, ni ban tafi ba, Afzal bai tafi ba. Kin ga ai hakan bai kamata ba. At least ni in na tafi zan yi representing family ɗinmu. So don't worry, babe, kamar yanzu ne, kwanaki 3 ne fa kaɗai. Hararsa ta yi wanda ya saka shi dariyar dole, don yadda ya yi rolling idanunsa ta gansu manya, masha Allah, sai da ya saka ta jin wani iri. Stop lighting, hero, ba abun wasa ba ne. I'm really gonna miss you. Rungume ta yi tsam a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. Ita ma tana sauke ajiyar zuciya, sai ya ce da ita, kuma kin san zan yi kewarki don ke ɗin nutsuwata ne, haka kuma jin daɗi na da hutuna ce ko? Saboda wannan kawai zan yi kewarki, my girl. Daɗa ƙanƙame shi ta yi tana faɗin, to yanzu tafiyar fa ya za mu yi da shi? Suna a rungume ya bata amsa, gobe insha Allah za mu tafi gobe, sai mu dawo a gobe. Morning flight za mu bi don mu kai da wuri mu yi abin da za mu yi mu dawo da wuri, saboda ki shirya min abubuwan buƙata. Gyaɗa mai kai ta yi tana faɗin, to hero, Allah ya kai mu goben lafiya. Amin babes, yanzu dai ki zo ki shirya, ni zan tafi wani meeting ne by 9, kuma this is 7 already and I wanted visiting my baby. Maybe if I get back zan yi visiting baby na, so get ready. Ya kashe mata ido ɗaya, sai ta yi murmushi tana girgiza kai don Z is becoming more naughty than before. Basar da zancen nasa ta yi, ta miƙe ta wuce toilet ta haɗa mai ruwan wanka ta fito ta tura sa ciki. Daga nan ta nufi closet ɗinsa ta fiddo masa da kayan da zai saka komai, sai da ta nema mai abin da zai hau da kayan nasa, ajiye masa ta yi bisa kan gadon ta wuce ƙasa. Kitchen straight ta wuce ta haɗa mai kayan breakfast, omelette da hot coffee. Ta haɗa mai ta jera bisa apple tray mai ɗan girma ta kawo mai ɗakin. Shigarta ya yi daidai da saka button ɗin rigarsa ta ƙarshe yana gyara necktie ɗinsa. Da fara'a saman fuskarsa ya juyo ya kalle ta, don ta madubi ya hango ta lokacin da take shigowa. Isa ya yi inda take tsaye sai ya ga ta ƙarasa shigowa, don haka ya karɓi tray ɗin yana faɗin, my girl, baki ƙaraso ba, me ya faru? Ya faɗa yana mai tsare ta da ido, sai ta ji ranta ya sosu matuƙa ba don komai ba. Sai sakamakon ganinsa ya fito a ainihin Dr. Z Mahir ɗinsa, wani irin kishinsa ne ya taso mata take ji ranta ya ɓaci. Lura ya yi da canjin yanayinta, don haka sai ya ajiye tray ɗin hannunsa ya matso ta yana kallon reaction ɗinta. Me kuma ya faru na ga kamar ranki a ɓace yake? Kallon ƙwayar idonsa ta yi kafin ta amsa mai, ni ban yarda aka fita meeting ɗin nan ba. Kuma ba mamaki all over his face. Ya dube ta yayi scoff. Are you for real, Mrs. Mahir? Gyaɗa mai kai ta yi tana faɗin, eh, ni dai kawai kar ka tafi, ka zauna ka huta. Riƙo kafaɗinta ya yi yana kallon eyeballs ɗin nata. Are you jealous? Cikin idonsa ta kalla sannan ta gyaɗa mai kai, sai ya yi murmushi, amma kin san ni ɗin naki ne ke ɗaya ko? Akan me zaki damu kanki dan zan tafi meeting ɗin nan? Baki yarda da ni ba ne? Girgiza mai kai ta yi kafin ta ce, hero, na yarda da kai mana. Dube ka fa yadda ka fito, ni gaskiya kishinka nake ji kar matan wajen nan su sace min kai. Dama ga matan Abuja ba kunya ne da su ba, sacewa mutum miji. Ni tsoron haihuwar nan ma nake ji, don da zarar na haihu shikenan zaka daina kula ni. Duk attracting naka da nake yi, da zarar na ƙara nauyi na haihu zaka daina marari na, maybe ma ka ce na maka tsufa ba za ka iya da ni ba. Sai ka auro wata. I'm scared of this pregnancy. Ba na son EDD ɗin nan ya zo, hero, I don't wanna lose you. Duk a birkice take maganar wanda ya saka zai gano tsantsar kishinta ne ya motsa. Babe, amma kin san ke kika fiddo min kayan nan ko? Ba fa ni na zaɓe su ba. And you are now, if you want I can change them. But maganar kina tsoron haihuwa, baby, duk bai taso ba. Ko kin manta yadda kika damu dan kina son ganin bebin mu? And again, wa ya ce miki zan canja ki dan kin haihu sai in ce kin min tsufa da yawa? Who told you that, baby? Ba za ki taɓa yi min tsufa ba, ko da za ki haifar min ‘ya'ya sama da biyar ne, I still will love and respect you dan kin min abin da ba kowace mace ce za ta iya yi min shi ba. So why should I run away from you kawai dan kin haihu? We love you more than ever, babes. Okay? Dan haka ki cire EDD phobia ɗin nan daga ranki. Ki saka ni ne mijinki a ranki, Dr. Z Mahir, zan ci gaba da kula da ke fiye da yadda nake son kaina. Tana kallon sa tana sauraron sa har ya ida.
Sai ta gyaɗa mai kai. "That is what I love about my wife, tana da fahimta sosai." Murmushi ta mai dan wani sanyi ta ji ya ratsa ta compared to da da take ganin in har ta haihu shikenan zai fita harkarta. "To mu je a bani abincin, kin san ni ɗan gatan Ammi ne." Ya ɗaga mata gira ɗaya sama, sai ta ɗan dara ta ce, "Kai ma fa kenan. Ina gani da ke auta kuma mace tilo ɗaya tal." Sarai ya gane inda magana ta yi dosa, wato shi da yake babba ma an mai gata, bare ita da ke auta kuma mace. Dariya yana faɗin, "Baby, kin gama raina ni, wato ni da nake babba an mun gata, bare ke ko?" Daga kafaɗa ɗaya ta yi ta ce, "Ban faɗi hakan da bakina ba, kai ka ce, to babu ruwana." Dariya ta bashi, don haka ya dara haɗe da janyo hannunta suka zauna a ƙasa, inda ta fara bashi abinci a hankali har ya kammala, ya yi hamdala haɗe da yi mata godiya da saka mata albarka. Har bakin motarsa ta taka ta raka shi, da zai shiga ya ɗaga hijabinta ya saka hannunsa a saman cikinta. Wai goodbye za su yi da bebinsa kafin ya dawo. Ita dai bata ce komai ba, tana kallon sa har ya gama, sannan ta durƙusa ta manna mai good luck kiss a kumatunsa. Yana murmushi ya ja motar ya tafi, ita kuma ta koma cikin gida. Zaga gidan ta rinƙa yi, duk ɗakuna da wuraren da tun da ta zo gidan bata taɓa dubawa ba sai yau. Ta duba har pool side sai da ta tafi. Gidan ya mata kyau, zai yi daɗin soyayya. Hakan ne ma ya saka ta saka mai kula da wurin. An gyare mata pool side ɗin, aka ƙara tsaftace shi, ta saka aka kawo mata drinks da wasu snacks, duk aka ajiye a table da ke tsakanin pool couch biyu ɗin. Cikin gida ta koma ta ɗau wayarta ta kira sa, bai ɗaga ba a karo na farko, sai ta yi dropping mai saƙo don ta san maybe yana kan yin wani abin ne mai muhimmanci, don har 4 na yamma ta yi, kuma ta san ba iya meeting ya tsaya yi ba, hala har da wasu ayyukan ya tsaya yi wanda ya ɗauke mai lokaci haka. Shigewa cikin kicin ta yi ta tsara mai abinci mai rai da lafiya wanda ta san ya kwana biyu bai ci irin shi ba. Wato abincinmu na Hausawa, tuwon semolina da miyar yauƙi, don har musamman ta aika a kasuwa aka siyo mata komai fresh don ta burge shi. Wanka ta yi ta binciko cikin kayan da suka dawo da su daga honeymoon ɗinsu, don sun fi yin siyayya a Paris. Wani maroon swim suit ne ta ɗauko mara hannu illa hook ɗinsa da ke a baya, kuma ya kama bayan nata sosai. Da ta gwada sai ta ɗago mata boobs ɗinta ta sama suka fito waje gwanin sha'awa. Cirewa ta yi ta tafi ta yi wanka, ta zo ta yi sallar magariba, don ya yi reply mata saƙonta akan zai tafi can gida ya musu sallamar tafiyar da za su yi zuwa Yola, shi yasa ta yi komai cikin nishaɗi da sakewa. Wurin ƙarfe 7:28 na dare ta saka swimsuit ɗin, ta gyare suman kanta ta yadda in ta shiga ruwan za su baje da kyau. Fuskarta ta ɗan yi wa touch up, ta fito da wata babbar abaya mai hula ta rufe jikinta da shi, ta saka wani flat vine shoe. Pool side ɗin nan ta nufa tana danna wayarta, da alama dai amfani mai muhimmanci take yi da shi. Tana zuwa bakin pool side ɗin ta ajiye wayar bisa tebul ɗin, ta kwanta saman couch ɗin ba tare da ta cire rigar abayar ba. Relaxing ta yi tana jiran isowarsa gida, don ta sanar da shi inda take tana jiransa. Tana kwance sai ta ji shigowar motarsa, jim kaɗan sai gashi ya nufo pool side ɗin. Murmushi ta yi sannan ta tashi tana kallon sa, yayin da shi ma ita yake kallo don ta canja mai ne completely. Yadda ake takunta ta nufo shi sai ta rinƙa jin yunwarsa na ƙara ruruwar mai. Tana zuwa gab da shi kuwa ya haɗe ƙirjinsa wuri guda. "You look so beautiful, babe." Murmushi ta mai tana faɗin, "Sannu da dawowa, hero. Ya meeting ɗin kuma ya su Ammi?" "Alhamdulillah," ya bata amsa. Raba jikinta ta yi da nasa ta cire abayar, sai ya ga kaya kamar me suna kallonsa. Ai tuni kansa ya fara neman kwanci mai. Daurewa ya yi kawai yana binta da ido, fuskarsa tab cike da fara'a, ya nufi cikin pool ɗin a yayin da ta juya mai baya. Boots ɗinta suka yi facing nasa sai ya rasa control, tuni ya sami erection. Kallon kansa ya yi ya ga yadda abin ya miƙe tsaye, sai ya ci gaba da kallonta har ta ƙarasa shiga cikin ruwan. Ta wani juyin ɗaukar hankali ta yi amfani da finger ɗinta ta kirawo shi, aiko jiki na ɓari ya hau cire kayan jikinsa ya dawo daga shi sai boxers. Da sauri ya shigo ruwan ya same ta, bai tsaya jiran izininta ba, kawai ya kai hannunsa saman boobs ɗinta. Take ya sauke wani ajiyar zuciya a jere, sannan ya fara squeezing mata su ta saman rigar. Hannunta ta kai saman kansa ta shiga moving da shi up and down, yayin da hakan ke ƙara mai ƙaimin yin abin da yake yi ɗin. Sai kawai ya kai bakinsa ya rinƙa kissing saman boobs ɗinta kamar ya kunna ta ta fara moaning.
Tana daɗa danƙaro mai ƙirjin gaba. Shi kuma ya samu abin da yake so, ya rinƙa bin boobs ɗinta da tongue ɗinsa yana licking. Abin na saka ta jin wani zirzir kamar ana manna mata electric spark. Nishi take kamar mai, shi kuma ƙara azama yake da abin ya mai salo da yawa, sai ya fiddo right boobs ɗinta ya kai bakinsa ya fara tsotse nipples ɗinta a bakin ya kai mata, don irin wani nishi da ƙarfin gaske ta ja, sannan ta kai hannunta saman ƙirjinta tana murza mai nipple ɗinsa, shi ma sai ɗora nasa bisa network yana tsotsa. Ɗaga ta sama yana riƙe da ita ya shiga kissing ɗinta babu ƙaƙƙautawa, sai yi yake yi yana kuma ruɗa ta da kalar nasa soyayyar. Manna ta yayi da bayan pool ɗin, bayan ya saukar da ita ƙasa ya ɗaga mata ƙafar ta ɗaya. Ya riƙe ya riƙo full length ɗinsa ya nufi opening nata da shi. Manne masa ta yi a jikinsa tana mayar da numfashi da ƙyar suka tsagaita suka dawo hayyacinsu har suka tattara suka koma ciki. Sai da suka tsaftace jikinsu sannan ta yi presenting mai abinci da ta mai. Bai yi wasa ba ya ci abincin don ya san zai biya bashi an jima, tafiyar su gobe ne kuma ba lalle ba ne in sun dawo ya lalube ta, don haka dole ya tara mata gajiya a yau ɗin. Baccin rabi da rabi aka yi shi da round biyu zai yayi a dare ɗaya bayan wanda suka yi a full, making it three round. Baccin wahala ne ya yi gaba da ita. Wurin 11 na safe ya musu a filin saukar jirgin garin Yola, da yake ba zama za su yi ba, da zuwansu suka nufi direct ɗin da ya kamata. Ko da 11:30 ya yi sun kai gidan mai gari. Haba haba aka karɓe su, ganin Bilkisu da ciki kuwa ya saka amaryar mai gari ta so ta gaba da surutu. "Yanzu likiciya dama ashe rabo ne Allah ya tsaga tsakaninki da abokan Turai, shine ba a aiko mana da gayyata ko dan a ƙauye miki." Dariya Bilkisu ta yi tana faɗin, "A'a wallahi yanayin bikin ne sai a hankali, san ba a cikin hayyacin mu aka yi ba. Duk ba mu da lafiya." Cikin jimami ta rinƙa zayyano mata abubuwan da dama da suka faru da Asma'u da rashin mutuncin da Mudan ya mata a ranar da ya ma Zaid lahani. Idan ta ce tausayin yarinyar bai kama ta ba to ta yi ƙarya. Allah sarki, dama ba da niyya ta yi hakan ba. Gashi wanda take kare Zaid ɗin daga faɗawa kaidinsa ita ya mata lahani. O duniya, ina zaki da mu? Ƙara sanar da ita inda Asma'un take a yanzu ta yi, wanda hakan ya ƙara sanya mata imani cikin zuciyar ta, ƙara gode wa Allah da rufin asirin da ya mata. A nan falon mai gari ma haka zancen ya kasance, don komai kaf sai ya mayar mai har da inda Asma'un ta koma da zama. Yanzu abin ya girgiza Zaid, shi da ya so yarinyar ta sami ingantacciyar rayuwa, amma Mudan ya ɓata mata rayuwarta already, shi kuma bai da hurumin ƙara shigar mata a rayuwa tunda a dalilinsa ta rasa abu mai mahimmanci a rayuwarta a wulaƙance kuma cikin tijara. Sosai suka samu tarba mai kyau, aka kawo musu abinci kala-kala. Gefe Zaid ya koma ya kirawo Dr. Hussein. Bayan sun gaisa yake sanar da shi taimakon da yake son yi ma Asma'u, amma ba tare da ta san daga gare shi taimakon ya fito ba. Shi dai Dr. Hussein ya gasgata cewa shaƙuwa ce irin ta jini da ta shiga tsakaninsa da Asma'u. If not, wannan yarinya me zai yi da ita? Daga gidan mai gari gidan su Asma'u suka nufa, inda mahaifiyarta ta rinka ba su haƙuri on behalf of Asma'u. Su kuma suka rinka yi mata jajen abin da ya faru, a haka har suka sanar da ita irin gwagwarmayar da suka yi har suka kawo yanzu da ransu. Mahaifiyar Asma'u kam sai tsinewa Mudan take yi, don ita ta ce ba ta dalilin Zaid wulaƙanta mata ɗiya ba, dama can da niyyarsa tunda ya ga ba bashi ita za a yi ba. Karfe 2:40 suka baro gidan su Asma'u, inda Zaid ya ma mahaifiyar Asma'u alƙawarin insha Allah zai inganta rayuwarta, ba za ta wulaƙanta ba. Godiya ta rinƙa yi mai tana mai saka musu albarka a rayuwarsu, tana ma Bilkisu fatan sauka lafiya. Hanyar gida suka yo, flight ɗinsu ya tashi. Tun a jirgin Bilkisu ke hango abin da Zaid ya hango tattare da Asma'u da ya sa ya kasa cire ta a rayuwarsa, wato ko halin mahaifiyarta kaɗai ya isa mutum mai tausayi da imani ya ji Asma'u abin a taimaka mace, dan she is a loss despite how hard her family is trying to put her through. Amma hikimar Ubangiji sai ƙaddara ya sako mata wanda ya saka mahaifiyar ta rasa madafar dafawa, don babu uwa ta gari da za ta so ɗiyarta ta kasance a irin halin rayuwar da Asma'u ta kasance. Lallai yarinyar na buƙatar taimako. Lafiya ƙalau suka dawo gida a gajiye, sai Bilkisu bata samu damar kiran ummanta ba a daren sai washe gari. Da ta kira ta da safe ta mata bayanin abin da ya faru, ita kuma ta nuna mata illar zato da zargin yarinyar da ta rinƙa yi, wanda in har ba roƙonta ta yi ba to Allah ma ba zai yafe mata ba don ta ma yarinyar mummunar zato. A haka rayuwa ta tafi musu har kawo lokacin bikin su Baha da Afzal. Allah ya yi an yi biki lafiya an ida lafiya, sai kuma fatan samun dawwammamen rayuwar aure mai albarka. Watanni sun ja, Bilkisu cikinta ya yi girma don har ya shiga watanni 8, tun tana watan na shida.
Ta yanke alaƙa da zuwa asibiti da sunan yin aiki, don wasu lokutan tare da shi suke aikin, wasu lokutan ya ce da ita ta huta, but yanzu ta yi nauyi da yawa. Duk jarabarsa aka yi transforming ya dawo tsantsar tausayinta da son kulawa da ita, don gani yake yanzu ta fi buƙatar kulawarsa fiye da da. Tashi da ƙyar, zama da ƙyar, ga tsoron ranar haihuwar nan bata bar ta ba, ita gani take kamar mutuwa za ta yi a ranar haihuwar. Shi kuwa ya tsani ta kirawo mai sunan mutuwar nan don hankalinsa sai tashi yake. Yayin da amare kamar haɗin baki suka yi anko, Ammi an kuma sami ƙaruwa, abin da ta daɗe tana biɗa, wato 'yan dugui-dugui a gidanta. Allah ya bata, ga Bilkisu da ta kusa haihuwa nan da wata ɗaya, ga Baha da ke ɗauke da cikin wata 4, sai matar Afzal da ke ɗauke da cikin wata 3. Abin ba a cewa komai, Ammi murna kamar me za ta yi jikoki har uku ko ma sama da haka. Wannan baiwa da kyauta ai sai Ubangiji, duk zumuɗin iyaye mata har ya ɗare na su Prof da Dr. Mahir, dan su maza ne suna iya ɓoye over happiness ɗinsu. Hira suke da shi yana matsa mata ƙafa tana kishingiɗe, duk jin kanta take wani iri, ita dai ga ta nan kamar lafiya kamar ba lafiya ba. Hirar da yake mata ba shigarta yake ba, kawai jinsa take. Lura yayi da yanayinta sai ya dakata daga yin tausar ya tambaye ta, "Mom Twist, anya lafiyar ki ƙalau kuwa? Tun jiya ban cika gane miki ba." Hero, kamar ban da lafiya." Hankali tashi ya ce, "Ina me ke miki ciwo?" Hannunta ta kai ga waist ɗinta ta nuna mai saman bayanta. Tuni Zaid ya birkice, "Could it be labor?" Zaro idanunta waje ta yi sai ga hawaye, ita ta daɗe tana tsoron zuwan wannan rana. Gashi gani take kamar mutuwa za ta yi. "I don't wanna die, hero, bana so in mutu. Ka kirawo min umma na ta taimake ni, wallahi bana so in mutu." Sai kuka, sai shi ma ya ji kamar ya taya ta kukan. Tun da ta shiga watan haihuwa take tsananin tsoron zuwan ranar haihuwa, wanda har shi ma ya fara tsorata da zuwan ranar, dan ya ma yi concluding ba zai karɓi haihuwarta ba sai dai su tafi asibiti. Riƙo shi ta yi tana battling da numfashinta, da ƙyar take faɗin, "Zaid, kamar mahaifata ta fashe, ina jin ciwo sosai, ka taimake ni please, I don't want to die." Abin sai ya ƙara rikita shi, ya rasa abin da zai yi, sai da ya ga da gaske tana yi kamar wacce za ta yi passing sannan ya hau burkita durowa ɗinsa yana neman mukullin mota. Sai sannan yake mata tsabar ruɗewa jallabiyar da ya dawo da shi daga masallaci bayan sallar la'asar da shi ya fito sungume da ita a jikinsa tana nishi tana damƙe shi. Da gudu ya isa motar ya buɗe ya saka ta ciki, shi ma ya shiga ya rinƙa danna hon aka buɗe gate ɗin. A tsiyace ya bar gidan yana sharar gudu don gani yake in ya ƙara yin wani delay to yana iya rasa matarsa. A motar ya kira amminsa ya sanar da ita, daga haka ya yi wurgi da wayar ya ci gaba da ba motar wuta. A tsiyace ya taka burkin motarsa a sa'ilin da ya shiga harabar asibitin, hankali tashi cikin rashin nutsuwar zuciya ya sungume ta suka yi cikin asibitin. Lokacin Bilkisu ta fara losing consciousness nata, ji take kamar ta fasa ihu kawai ta huta tsabar azabar da take addabarta. Tunda Umma ta haife ta bata taɓa experiencing intensive pain har haka ba. Dama haka haihuwar take, shine wasu ke gasar ɗaukar ciki. Ita ba za ta kuma yarda Zaid ya ƙara yi mata wani ciki ba, tana haife wannan shikenan. Irin wannan azaba da me yayi kama? Ya yi tunanin zai iya ɗaukar zafin raɗaɗin da take ciki, sai kuma ya ga abin ba nasa ba ne. Matsawa ya gefe yana mai yi mata addu'ar sauka lafiya da fatan samunta cikin ƙoshin lafiya after delivery ɗin. Battling take da rayuwarta ta cikin ɗakin haihuwar nan, ihun dai ta kasa yinsa, amma azaba da raɗaɗi kan babu wanda bata sha kalarsa ba. Shafewar kusan awa guda babu haihuwa babu labarinsa. Abin ya firgita Zaid ba kaɗan ba, don tuntuni su Ammi da Baha suka taho asibitin, yayin da Anti Zee matar babban yayan Bilkisu ta biyo su a baya. Hankali duk ya tashi, sai faman calming nasa ake, shi gani yake each passing second kamar life ɗinta ne ke tafiya cikin battlefield ɗin nan. Da abin ya ishe sa sai ya tashi yana faɗin, "Ammi, zan tafi ciki, ban san me suke mata ba da ya hana ta haihuwa tun ɗazu. At least ai labor ɗinta has been a progressive one, tun jiya take labor ɗin nan abu ɗaya har yau bata samu sukuni ba, sannan na kawo ta nan sun kasa bata nutsuwa. I have to do something." Ammi ya faɗa cikin tashin hankali wanda ya saka Ammi retracting move ɗinsa. Ta riƙo hannunsa a cikin girgiza mai kai ta ce, "No Zaid, you can't predict a labor and delivery. Yakan zo ne a yanayi daban-daban, ko ka shiga ciki muddin lokacin haihuwarta bata kai ba, babu abin da za ka yi. Ka yi inducing labor ɗin nan, the only thing she need From you right now is your prayer and nothing but that, okay? Don haka ka dawo ka zauna, just pray for her har Allah ya sauke ta lafiya. Dafe kafaɗarsa ya yi, sai ga idanunsa sun yi ja, tausayin matarsa yake sosai, shi yasa take ta faɗin tana tsoron zuwan wannan rana haihuwar nan. Allah kaɗai ya san abin da take ji da yasa take tsorata da ranar haihuwa. Suna zaune a wurin, Ammi na bashi magana, Baha na kan waya da Bilal akan halin da ake ciki na haihuwar, sai aka kira mijin mai naƙuda. "Yes, I'm here," ya amsa cikin zaƙuwa, sai matar ta yi murmushi sannan ta ce, "Congratulations, sir, your wife just gave birth to a bouncing cute baby boy." Direct ƙasa ya yi sujjadar nuna godiyarsa ga Ubangijinsa da ya mai wannan rahama da falala tasa ba tare da ya biya ko sisinsa ba. Ammi ce ta ƙarasa cikin ɗakin, sai ta ga improvising aka yi aka nannaɗe jikin nata da towel. Ai sai ta dawo da hanzari. Ta aika Baha ta tafi gida ta ɗebo mata ma'adanarta, akwai baby carriage sky blue, ta ɗauko duka ta taho da shi. Cikin sauri ta bar asibitin, gashi ita ma tana ji da kanta, amma saboda murna da farin ciki sun yi ɗa yasa duk bata lura da wannan ba. Ta baza iska saman titi ta nufi gida, komai a hanzarce ta yi ta dawo asibitin. Lokacin da ta dawo har an kai Bilkisu ɗakin hutu tana ma wanka. Don hana zai shiga, Hajiya Madina ta yi wai sai an gyara Bilkisu da baby kar ya shigo ya ga ta canja mai farar ɗaya. Shi kam abin bai wani ɗaɗasa da ƙasa ba, so yayi ya riga kowa gani da ɗaukar ɗansa, sai dai Ammi ta hana ta rufe hanya. Shi kuwa duk rashin kunyarsa ba zai iya shiga gaban amminsa ba. Kiraye-kiraye ya rinƙa yi akan matarsa fa ta sauka lafiya, kowa sai taya shi murnar samun arziki ake. Inda ya ce da su zai turo picture ɗin baby anjima. Tsaf Ammi ta shirya ta cikin atamfa riga da zani, ta yafa ɗan kwalin, aka miƙo mata bebinta da tun da ta haifo shi bata kalle shi ba sai yanzu. Ammi na miƙo mata ta yi waje akan za ta koma gida, in ya so zuwa anjima za ta dawo. Wannan hikima ce irin ta Ammi, don ta san Zaid ba zai taɓa shigowa ba, wanda kuma kamar tauye mai haƙƙinsa ne akan ikonsa, don ko ita lokacin da ta haife shi kasa nutsuwa ta yi har sai da ta ga Dr. Mahir ya zo kusa da ita sannan suka tasa shi gaba. Suna kallo, sai ita ce za ta hana nata ɗan having moment of joy tare da matarsa. Yana ganin Ammi ta ɗanyi nisa ya yi wuluf ya shiga ɗakin Baha da ke kan haɗa mata tea da za ta sha, ya kalli da murya ƙasa-ƙasa yana faɗin, "Kid sis, mijinki na neman ki, please go to him." Cak ta dakata daga yin aikin da take yi tana tambayarsa, "Yana ina, yaya?" Gajiya yayi da yawan surutunta sai ya ce, "Ke fita ki tafi waje, I need privacy with my family." Ya ɗan haɗe rai sai abin ya bata dariya. Wato dan yana buƙatar sirri shine yake ce mata mijinta na neman ta, lallai yayanta ya waye da rashin ta ido yanzu. Fita ta yi ta ba su wuri, shi kuma ya koma ya rufe ƙofar ɗakin. Duk ɗoki yake yi yayi ido huɗu da matarsa, duk damar da suke yi akan idonta tana yar dariya kaɗan kaɗan ganin yadda Zaid ya murza wa idonsa tozali akan bai san kunya ba, shi bebin yake so ya gani. Zuwa yayi har saman gadon da take ya zauna ya kalle ta ya kuma kallon ta, duk daɗi da murna sun mamaye shi, ya ma rasa me zai mata, ya goya ta ne ko ya rungume ta ne bai sani ba. Bebin ya ɗauka ya riƙe a hannunsa yana kallon carbon copy nasa da ɗan kamannin mahaifiyarsa a fusge, sai ya rinƙa murmushi kamar yana dariya, ya ɗago kansa ya kalle ta yana faɗin, "My girl, wannan bebin ya mun wayo, kamanni na ya kwaso kaɗan yake kama da ke a fusge, ni kuma ba haka na so ba. Na fi so duk ‘ya'yana su kwaso ki a komai." Murmushi ta mai tana admiring nasa, sai ya kai hannunsa a kumatun yaron yana shafawa a hankali. Bebin kuma ya rinƙa juyar da fuskarsa a hankali yana yamutsa fuska. Ɗan buɗe idanunsa yayi yana kallon mahaifin nasa sai kuma ya rufe idon. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai